مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خير، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Hasken Shirya. Idan ba a manta ba, zamanmakin da suka gabata, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, duk da yake kun malam Allah ta'ala ya ba shi dama halartowa, kuma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga shiri kai tsaye sai ku amshi wannan saƙon a biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Insha Allahu, kamar yadda karatu ya gabata a zaman da muka yi, wanda jiya wani uzuri bai ba mu daman kawo ci gaban shirin ba. Amma idan ba a manta ba, malam yana mana karatu ne a cikin hutuba na Zainabul Kubra salamullahi alaiha, wanda take yi gaban Ubaidullahi bin Ziyad, wanda lokaci ya yi mana halin shi, kuma kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu malam idan zai soma zai fara daga inda ya tsaya. Akarmakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke magana kan abin da ya shafi abubuwan da suka auku ko kuma suka faru bayan shahada ta al'imamu Hussein alaihi salam da iyalansa da sahabbansa ga baki ɗaya. To wannan bahasi dai bahasi ne wanda yake wato tahlili, mukan tsaya wato mu fayyace abu ko da kau kaɗan ne ya faru abin, to mukan bashi wato tahlili domin masu kallon mu su amfana da abin da ke cikin shi wannan tahlili.
kuma ta yadda Mas'alan za ta iya hitowa ga hili, kowa ya fahimci ga hakikanin abin da ya faru.
Ahsantum. Amma kamar yadda muka saba, zan wato dole zamanto mun yi wa al'imam Hussein sallama wacce take wato ta dace da sha'aninsa da kuma tsayinsa ma matsayinsa. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. So babu laifi, kai tsaye yanzu muna iya shiga cikin maudu'inmu wanda muke magana a kai, kamar yadda kuka yi bayani kan abin da ya shafi khutuba ta Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Ai mun fara karantawa ne kawai sai lokaci ya yi mana, Wanda ya sa kuma dole mu dakata, kasantuwar shi lokaci din ya riga ya yi.
halinsa, na'am.
Wannan khutuba, gafarta malam, Babu ko shakka cewa a cikin ta inda za a tsaya kawai a takaitu da ita wannan khutuba ɗin, to fa lalle da al'umma sun ɗauki darussa masu tarin mahimmancin gaske, musamman ka abin da ya shafi zabarantarwa, musamman ka abin da ya shafi wato idan mutum wa iyazu billah ko kuma majmu'a ko kuma wata ta'ifa misali ko wani ɓangare ko wasu ƙungiya misali munafuka ce, to idan ta ji irin wannan wato khutuba ɗin ta Sayyida Zainab, zaka ga ta farka daga wannan munafici ɗin wa iyazu billah.
Na'am. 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 Salamullahi alaihi.
Saboda kenan wannan khutuba ɗin Sayyida Zainab ta yi wa waɗanda suka yi aika-aika ne a ina? A Karbala.
Na'am. A Karbala.
Amma da suka zo Kufa tana yi masu magana a matsayin cewa tun da shi shugaba ɗin wato gwamnan yana nan a Kufa, shine a fadan Ubaidullah ibn Ziyad.
Na'am. Bin Ziyad, na'am.
Saboda kenan wannan khutuba, wala Allah wani ya iskali ya ce misali to kenan duk 'yan ahlu Kufa kuke ma wannan khutuba ko kuma Sayyida Zainab ta yi mata, sai mu ce la, wannan khutuba tana da alaka da mutanen da suka taka rawa ne a jariman da ta auku a Karbala, ko kuma waɗanda suka yi munafici, suka yi munu-munu, suka wato yi munafici, ba su saka hannunsu amma sun ingiza.
Na'am. Na'am. A Karbala, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ko kuma mutane waɗanda suke masu tsoro sun san cewa gaskiya da haƙƙi ga al'imamu Hussein yake, amma yanzu sun dawo suna kukan munafici bayan an kashe sa, bayan wato an tozarta shi, bayan wato ya samu abin da ya samu na ibtila'i ko kuma na waƙi'a a Karbala.
Na'am. Na'am. Hussein alaihi salam. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ta yi wannan khutuba ɗin wacce wala Allah wannan zaman ba zai ba mu damar mu faɗi dukkan komai ba, saboda kowace kalma daga ciki wacce ita Sayyida Zainab ta yi, ta faɗe ta ne amma sai ta yi amfani da balaga.
Na'am. Na'am. Tana ƙunshe da abubuwa.
To kaga yin amfani da balaga a wajen kalmar da ta faɗi tana buƙatar amma mutane wato tahalili, a yi bayani me take nufi.
Wani bayani, na'am.
Shi ya sama mu za mu faɗi wato tsurin ita khutba ɗin ce a cikin littafi wanda muka faɗa a zaman da ya gabata a cikin maqtalal wato Hussein na Khawarizmi, wanda mun riga mun yi ishara akan shi a zaman da ya gabata.
Na'am. A Khawrazm, na'am.
Nafsu dai wannan khutuba cikin wannan littafi take, za mu karanta ta amma za mu yi mata tahalili.
Na'am. Na'am.
Kowane maqta ko kuma kowane ɓangare za mu tsaya mu yi bayani, musamman kuma abin da su malamanmu ma suka rubuta akan wato wannan khutuba ɗin ko wannan qita'a ɗin ko wannan wato wani yanki ɗin.
Wannan hutuban, na'am.
Ba muna so mu ce ba ne za mu ɗauki wani yanki mu bar wani yanki, a'a, bitasalsul za mu bi, amma dai
Na'am. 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 Waton duk wani jumla ko kuma duk wani yanki na hutuban Sayyida Zainab akwai bayanai da ya ƙunsa.
ahsantum, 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 akwai bayanai wanda kuma malamai waɗanda suke kwagga masu ilimi su suka yi bayani ɗin, ba mu ba ne muka yi bayanin, su suka sharhanta wannan me ake ce mishi wannan jumla ɗin ko wannan qita'a ɗin, wanda in mun karanta masu kallon wala Allah ya zamanto da mu da su gabaki ɗaya mun amfana.
Na'am. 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 Mun amfana. Na'am.
Amma wala Allah mu zamanto mun kammala ta yau, in kun ba mu kammala ba a yau to za mu faɗi abin da yake kawai ya sawwaka ɗin ne a yau, saura sai mu bar mu kuma wani lokaci ɗin kasantuwar ahsantum sai ya zo ya ɗora ba.
Na'am. In kuma Allah ya kawo wani shi ma sai ya ɗora. Na'am.
Amma kasantuwar muna da sauran darussa a gaban mu, irin misali zuwansu a Sham da kuma zuwansu a Madina, da akwai buƙatar ya zamanto mun yi bayani akai.
Na'am. A Sham, na'am. Sosan gaske.
Saboda kenan ba lalle ba ne zamanto mun iya kammala ita wannan khutba ɗin ta wato ta ita Sayyida Zainab musamman a wannan shi zama ɗin.
Ta Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
Wannan littafi ne wanda na saba faɗi ko in ci na faɗe shi a zaman da ya gabata, mai suna Maqtalal Hussein na lil Khawarizmi.
Na'am. Na'am.
A juz'i na 1 da na 2 ne, ma'ana cikin mujalladi na farko yana kunshe da juz'i na 1 da na 2. Muka ce a cikin juz'i na 2 ne idan ana iya tunawa a shafi 46, daga 44 zuwa 46.
Na'am. Na'am.
Wal Allah yanzu masu kallon mu sun da ga littafin.
Na'am.
Muka ce Darul Haura a Beirut ita ce suka buga wannan shi wannan littafi din.
Na'am. Su suka rubuta shi, na'am.
Saboda kenan littafi ne wanda yake ma'arufi musamman ga wanda yake da masaniya da abin da ya shafi tarihi. A cikin shafi na 46, mun fara karanta 45 sai muka zo 46. To ina ga ba buƙata ya zamanto sai na sake maimaita abin da yake wato kasantuwar zaman da ya gabata mun riga mai bayani a wannan waje din.
A maimaita, na'am.
Wala Allah dai kawai za mu tashi wato daga shi salati ne da kuma yabo ga Allah da salati ga manzon Allah a inda shi ya fara, ita inda ta fara afwan ita Sayyida Zainab din salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
A nan wurin tana cewa faqalat Sayyida Zainab alhamdulillahi wassalatu ala abi Muhammad Rasulullah wa ala alihi at-tayyibin al-akhyar alillah wa ba'd ya ahlal Kufa wa ya ahlal khatli wal khazli wal gadar atabkun Idan ana iya tunawa wannan wurin mun ɗan yi ishara akan shi, balma mun karanta shi.
Salamullahi alaiha. Sallallahu. Na'am. Mun karanta shi, na'am.
Take cewa fala madha fala raka'atu madha ad-dam'atu wala hada'atar rana.
Na'am. Na'am.
Za mu tsaya akan waɗannan kalmomi ɗin waɗanda suke masu mahimmancin gaske a cikin ita wannan khutuba domin mu yi bayani kan abin da suka ƙunsa.
Mhm.
A nan a lokacin take cewa fala raka'atu dam'a, ad-dam'a shine wato waɗannan hawaye.
Ƙwalla, na'am.
Ahsantum.
Mhm.
Da take cewa a tabukun, wannan a ɗin ba ta istifham ba ce ba.
Na'am. Wato ita alhamzan a cikin wannan.
Ahsantum, wannan alhamza ɗin ta taubih ce.
Na'am. Mhm.
Mamanan taubih ta zargi ce.
Na'am.
Akwai alhamza wacce take ta istifham, ta tambaya.
Ta tambaya, na'am.
Amma ita wannan take cewa a tabukun, wato alhamza ce ta mi?
Ta na'am.
Ta taubihi. Mamanan taubihi tana zargin su ahalin Kufa da cewa kukan me kuke yanzu, wannan kukan na munafici ne.
Tana zargi ne, na'am. Na'am. Mhm.
Ka lura akwai waɗansu mutane ko wani mutum in bai da gaskiya, za ka ga cewa an zo a kotu ko wani abu ya faru misali, sai ka ga yana wani kuka wanda yake wa iyaz billah, kukan ba na gaskiya ba ne ba, kuka ne ma'ana na munafici.
Na'am. Mhm. Ba kukan gaskiya ba ne. Kamar yadda Imam Ali ke cewa in mutum ya goge a munafinci zai mallaki hawayen shi.
An gane ko? Ahsantum, ahsantum, ahsantum. To wannan da take cewa a tabukuna din shine wannan take ta faɗi.
Na'am.
Yake cewa fala raka'atu dam'a.
Na'am.
Ar-raka'a ana abin da su malamai na harshen me ake ce mishi harshen Larabci suna cewa wato kaman sakanat ne, wato in qata'at ba'da jaryaniha.
Larabci. Na'am. Na'am.
Ma ma'anan sakanat?
Na'am.
Wato kawai mutum yayi kuka, yayi kuka, duk hawayen shi su zuba har su kai su yi mi, su bushe,
Na'am. Ya kai yanzu ko da yana so ƙwallon ta zo ba za ta zo ba.
ba zai zo ba. Shi sa take cewa fala maza, wato za ta kawo zargi ne da yawa, ta zarge su saboda sifofin da su sun cancanta da su ne su ahalin Kufa, musamman waɗanda suka yi tarayya a wajen kisa na al-Imam Hussein alayhi salam.
Na'am. Ya Allah. Na'am. Hussein alaihi salam.
Take cewa fala raqa'atu dam'atu wala hada'at madha arrana. Take cewa wala hada'at inna arrana, hada'at arrana shine kaman kuka, sauti na kuka, amma kuma wannan sauti ne zamanto menene? Wato sauti ne wanda yake na bakin ciki.
Na'am.
Mutum yana kuka amma tare da me? Tare da bakin ciki, tare da sauti na bakin ciki, shi ake ce mishi menene?
Tare da sauti na baƙin ciki. Na'am.
Arrana, kamar yadda su malamai na harshen Larabci suka me ake cewa suka fassara. Take cewa mislukum ka mislil lati madha naqadat gazlaha min ba'di quwwa inkasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Take cewa ku misalin ku, tunda mun riga mun faɗi cewa al-khatl wal khazal wal gadar mun ce khuda'a ne, mun riga mun bayani a baya idan ana iya tunawa.
Na'am. Sosai.
Take cewa to wannan kukan da kuke ta yi a tabukuna fala raka'atu dam'atu, shin za ku yi kuka ne alhali gashi nan kuma hawayen ku sun rige sun bushe, har ma wato idan sun yi kwalla sun gaji, yanzu sun daina mi, sun daina zuba.
Mhm. Na'am. Sun daina zuba?
Wannan wani irin kuka ne? Wato sun yi kuka ne mai yawan gaske.
Ya Allah.
Mubalaga ce akan cewa sun gaji da kuka saboda sun ga yanayin da iyalan gidan manzon Allah suke ciki, yanda aka mi, yanda aka wato sarko, yanda aka ɗauko su a cikin sarƙa da sauransu.
Na'am. Na'am.
Yanzu suke wani kuka na mi, na munafici.
Na'am.
A nan gaba za mu gani a cikin khutuba ɗin ta a gaba, inda yake nuna cewa wannan kukan ba na Allah da manzo ba ne ba, kuka ne na mutuwan zuciya.
Na'am. Na'am. Kamar yadda shi wannan ya yi kenan ga ita abin nan Fatima Sugura yana kuka yana ciran.
Ahsantum. Saboda meye fa'idan wannan kukan? Ahsantum, ahsantum, yana cire mata yan kunne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am. Mhm.
Take ce masa to wannan kukan meye fa'idansa?
Mhm.
Menene fa'ida ga kukan da bai sa kuka tashi ba?
Ya Allah.
Me fa'ida ga wannan kukan?
Mhm.
Menene kukan da bai sa zukatanku suka motsa ba domin su tashi ɗaukan ma wato jikan annabin ku fansa? Ka san akwai mutuwa ta kashi kaso nawa, wajen kaso 2 ko kaso 3.
Ya Allah. Na'am.
Akwai mutuwa wacce aka sani cewa mutum ya mutu a cikin kabari, wannan ana ce mata mutuwa.
Mhm. Na'am.
An gane ko? Akwai kuma mutuwa ta mutum, kawai mutum ya fitar da sarkafa da wani abu, ya lalace, ya zamanto cikin zilla.
Mhm. Na'am.
Akwai kuma mutuwa ta mujtama, ta al'umma.
Na'am. Mhm. Kamar yadda mutanen, na'am.
Mutuwan al'umma ita ce mutuwan da wato mutane ba su iya yin komai.
Na'am.
Ga su suna cikin wato ƙangi na bala'i, suna cikin ganin ga zalunci ana musu, amma sai su shiru.
Suna ganin zalunci ƙarara.
Sai mutum ya ce maka to yaya na iya yi? Ko al'umma sai ce to me maka iya yi?
Mhm.
Shi kuma azzalimi duk lokacin da ya fahimci cewa al'umman da yake jagoranta, mutum azzalimi, shugaba azzalimi, da ya fahimci Al'ummar da yake jagoranta, sawa'un a ƙasa ne ko a yanki ko a gari ne, in ya fuskanci cewa mutanen da suke wato ba sa da dama'ir, ba sa da zukatan da sai tashi su nemi 'yancin su daga wajensa, suna da wato ahsantun, su matattu ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Suna da matattar zuciya kenan.
In mun ce matattu a nan, waɗanda suke ba su iya tashi su nemi 'yancin su, ba su iya magana akan zaluncin da ake masu, ba su iya cewa komai, sun mutu sun zanga sunan, ba su iya tsinana ma kansa komai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To waɗannan mutanen, irin wannan siffofin mutanen su ne Sayyida Zainab ta siffanta 'yan Kufa da su a matsayinsu na cewa ku yanzu a matsayinku wato mutane, a ce ba ku da damir, ba ku da zakata, shi ba ku da zuciyar da ta iya harraka ku tashi ku tumɓaye wannan, ku ture wannan wannan azalimi din, wato shine Ubaidullah Ibn Ziyad.
Na'am. Wannan zaluncin. Na'am.
Da kun tashi, da kun motsa, da zakatan ku sun tashi, to babu ko shakka cewa ba wai Ubaidullah Ibn Ziyad shi da ke gwamna, hatta shugaban ƙasa na wannan lokacin shine Yazidu ibn Muawiya, ya ce har shi take cewa har shi za ku iya mi, za ku iya kawar da shi, amma saboda zukatan ku sun mutu sai zama yanzu ba ku iya yin komai.
Na'am. Shine Yazidu. Na'am. Za ku iya turewa. Na'am. Mhm.
To shin take ce musu yanzu misalin ku mislukum ka misli madha allati inqadat gazlaha min ba'di quwwa in kasa.
Ya Allah.
A can cikin aya cewa mi an kasa, za mu karanta yanzu a cikin suratul Nahl.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan iktibasi ne sai da Zainab ta yi daga aya ta Alqur'ani a cikin suratul Nahl aya ta 92.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan iktibasin da ta yi wato ta masalta cewa su 'yan Kufa haka suke.
Na'am.
Wala ala makaranta masu kallon mu ita ayan ta Alqur'ani sai mu ji menene alakanta da wannan abin, muga cewa lalle wannan iktibasi ne.
Na'am. Na'am. Wala takunu kallati naqadat ghazla.
Ahsantum, ahsantum. To cikin suratul Nahl aya ta wato 92 ga abin da ita ayan take cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin an katha tattakhizuna shinu tattakhizuna aymanakum dakhlan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma.
Na'am. Gazalaha kasa. Na'am. Dakhalan bainakum takunu ummatan hiya arba min umma. Na'am.
Wannan iktibasi ne sai da Zainab da ita ta yi da wannan aya din.
Salamullahi alaiha.
An gane ko?
Mhm.
Me take so ta faɗa mana a nan wurin? Ai ita mana ta kawo take cewa a tattakhizuna aymanakum dakhla bainakum.
Bainakum.
Anan da take cewa ku misalin ku 'yan Kufa kamar misalin matar da ta yi matar da ta warware alkawali. Akwai wata mata mai suna wato Raita ibn Amru, Baƙuraisha ce.
Na'am. Mhm. Na'am.
A ƙarƙashin wannan aya ɗin, in aka koma ma malamai masu tafsiri suna iya samun wannan kissa ɗin.
Na'am. Na'am.
Mata ce mai suna maza, suna ce mata Raita, wasu suna ce mata Rita bint Amru.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan Rita ɗin ko kuma Raita ɗin ita babban mace ce a zamanin nan, wato kamar mai kuɗi ce.
Na'am. Na'am. Mhm.
Sai take da bayi mata.
Na'am.
Da take da bayi mata sai zamanto suna saƙa. Ban san ba an san kaɗa zare, an gane ko gazal?
Na'am. Wanda ake da mazari wanda lokacin ana buga shi yana na'am, zaren kaɗa dai.
Yawwa, ana juya shi sai ana murzawa. To wannan gazal ake, ahsantum.
Na'am.
To ita aikin ta kenan, ita wannan matan.
Na'am.
To tana da bayi, kuma bayan nan koyangu ake ce musu da Hausa.
Mhm. Mhm.
An gane ko?
Na'am.
Koyangu wato mata bayi.
Na'am.
Sai ta sa su ta kaɗa zare tun da safe har zuwa yamma.
Na'am.
Tun da safe har yamma.
Har yamma.
Me yasa suke kaɗa wannan zare? Dan su yi wato suke kaɗa wannan kaɗa ɗin saboda su yi zare. In aka yi zare kaga za a samu ayi mi, ayi ɗinki ko ayi abin da ya kamata ko ayi saƙa da sauransu, ayi nasji da sauransu.
A yi wani amfani da shi. Na'am. Mhm. Na'am.
To aikin ita wannan mata ɗin mai suna Raita ko kuma Raita, in ta sa waɗannan ma'aikatan nata fa sun kaɗa zaren tun safe har zuwa yamma, amma kuma sai ta dawo ta ce a'a, ku warware shi,
Na'am. Na'am. Na har yamma. Allah, Allah, Allah.
ku warware duk abin da kuka yi me kuka kaɗa na zare ɗin.
Bayan wahalan da ake sha na hidda ɗiyan wannan kaɗa da abun nan.
Ahsantum, to jazakumullah khairan, ahsantum. Da wannan bayan wahalar da kuka faɗi shine mi, shine wannan take cewa min ba'd quwwa ɗin an kasa ɗin tun da muka faɗa a cikin Alƙur'ani min ba'd quwwa, wato wannan min ba'd quwwa ɗin shine bayan an sha mi, bayan an sha wahalan kaɗa wannan an kasa, a nan jam'i na nami na nakasa, wato nakasa shi zare ne, wato me ake cewa gashi ne, suf.
Mhm. Mhm. Wannan wahala. Nakasa. Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Bayan kun sha wahalan kaɗa wannan zare kuma yanzu aka dawo ku ce ku yi mi, a warware shi.
Na'am. A warware.
In an warware kuma sai ta ce za a koma me, a sake wannan.
Na'am. A sake naɗa.
To shine sai da Zainab ta ce ku misalin ku ya ku 'yan Kufa kamar misalin ita wannan matar ce.
Na'am.
Wace ce? Raita ko kuma Rita, wacce take ta sa mutanenta sun yi aiki sun sha wahala, Amma daga baya ta zo ta yi mi?
Mhm. Ta ce a kuma warware wannan abin da aka
To ita wannan hamka ce, wato wawanyar mata ce.
Ya Allah.
Saboda ya za a ce mutane sun riga sun yi mi, sun yi aiki da wahala, sun sha abu, sun tabbatar da abu mai kyau, kuma daga baya ki dawo ki ce a yi mi, a warware shi wannan abin da suka yi.
Na'am. Na'am. A warware abin ya zamanto.
To idan ku komawa cikin tafasirai na malamai wanda suke masu tafsiri a ƙarƙashin wannan ayan, za ku ga sun kawo ita wannan kissa ɗin.
Mhm. Na'am.
To shine sai da Zainab ta yi iktibas ɗin ayan, ta ce ku misalin ku, ku 'yan Kufa, kamar misalin wato ka misalin lati maza naqadat gazlaha, kamar wannan mata ɗin ce wacce ta riga ta yi mi, ta riga sun sha wahala tare da wato bayi a wajen kaɗa zare, amma sai ta dawo sun yi mi, aka shine naqadat gazlaha ɗin min ba'di quwwa, bayan sun sha wahala, bayan sun yi istihkam ɗin wannan zaren.
Mhm. Mhm. Na'am. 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 Aka warware kuma zaren. Na'am. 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 Wanda duk wanda ya rayu tare da manya ya san yadda ake wahala wajen yin zaren.
Ahsantum, ya sani, ahsantum. Min ba'di quwwa ma za an kasa atattakizuna aymanakum dakhla.
Na'am. Mhm.
Sannan suke cewa za ku zanƙin rantsuwa bitin ƙarya.
Mhm.
Wato a nan wurin aymanu zanƙin rantsuwa amma akan me?
Akan ƙarya.
Akan ƙarya.
Na'am.
To ahalin Kufa haka sai da Zainab take ce musu, ku ne kuka ɗauki alƙawari akan za ku taimaka mawa tun kafin sa, wa suka ce su taimaka ma al-Imam Ali, suka zo akan wato al-Imam Hassan, yanzu gashi kuma al-Imam Hussein.
Imam Hussein alaihi salam. Imam Ali alaihi salam. Imam Hassanul Mujtaba.
Kun yi alƙawari, kun tabbatar, kun yi komai da komai, an shirya cewa za ku tallafa masa, amma yanzu ku dawo kai me?
Allah. Ya Allah.
Kuka warware wannan alƙawari din a matsayin ku wa iyazu billah na wawayen mutane, kamar yadda waccan matar Raita bintu Amr ta zama to wawanya.
Ko mhm. Ta zamanto haka nan. Na'am. Mhm.
Wannan ai wawanci ne. To shine ita ma a nan wurin sai da Hassan take ce musu wato ku ai wannan ai wawanci ne. In ba wawanci ba, ta yaya za ku yi alƙawarin za ku tallafa ma jinin annabi, sannan daga baya ku dawo ku warware wannan alƙawarin, sannan ku koma kuna yin mi, kuna rantsuwa akan mi, kuna rantsuwa akan ƙarya.
Na'am. Na'am. Ƙarya. Na'am.
Wannan ai bai dace da ku ba, wannan ba menene ba naku, ba tarbiyyan ku ba ne, bai kamata a sami ku irin wannan hala din ba.
Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Shin take cewa a tattakhizuna aymanakum dakhla bainakum ala wa hal fikum illa salaf.
Na'am.
Ana wurin madha illa salf wa laysa salaf, illa salf bisukun, wa madha wa tanaf wa shanaf wa nataf.
Salf. Na'am. Na'am.
Waɗannan kalmomi ne waɗanda suke kowace kalma akwai abin da take nufi.
Na'am.
A shi nan wurin malaman mu sun kawo sharhi mai yawa, amma shi mai Khawarizmi ya kawo ɗan ishara kaɗan ya ba su kawai ma'anansu.
Na'am.
Ya ce na farko abin da ake nufi da asalf shine wato waƙaha.
Na'am.
Mama nan waƙaha wato ya zamanto mutum gashi nan bai da me, wato mutum bai da me ake cewa bai ta cewa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shi ake ce mishi asalaf.
Mhm. Na'am.
Ma'anan bai ta cewa wato mutum wanda yake aibun shi har yawa, shi ne ake ce mishi asalf.
Na'am. Na'am.
Ba wancan asalf ba, asalf ahsantu ba.
Ba salafu ba. Na'am.
Asalf wato mutum kamar wanda yake mai ake cewa aibin shi yayi yawa a cikin al'amuran shi.
Na'am. Mhm.
To ahalin ku ba take siffanta su da wannan, take ce musu wa tanaf. Wannan tanaf din shi ma ya kawo, yake ce abin da ake da wato tanaf shine fasadul akhlaqi, shi ya kawo.
Na'am.
An gane ko?
Mhm.
Amma in mun koma a wajen misali kamar malamai na harshen Larabci sun suka ce wato kamar shiddatul bughd, wato ya zamanto su waɗannan ahalin Kufa ɗin suna da me?
Na'am.
Suna da wato mummunan fushi da ƙiyayya akan ahlul bait alaihim assalam.
Mummunan alal na'am.
Abin take so ta faɗi kenan.
Mhm.
An gane ko? A tanaf wato shine me ake ce mishi, wato wanda yake mai tsananin ƙiyayya.
Mai tsananin ƙiyayya. Na'am.
To ku ahalin Kufa kuna da tsananin ƙiyayya akan ahlul bait alaihim assalam.
Na'am.
Yake cewa wa shanaf, abin da suka shi ma wannan ashanaf din shine wato me ake ce mishi, sadr allazi yahtawi ala shiddatil bughd. Shi ma kaga dan uwan wancan ne, kaman wato atafi ne aka kawo, kaman wato sharhi ne afwan aka kawo.
Na'am. Na'am. Mhm.
Da shi salf din da tanaf din da shanaf din da nataf din wato suna yin kama da juna, saboda na farko ya ce kaman menene, kaman wato waƙaha ne wanda ke da aibi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Na biyu shine kaman wato bughd shadid.
Na'am.
Na uku shine wato kaman wato abin da ake ce mishi yaudara.
Na'am. Na'am.
Na huɗu shi ya kawo ana wani cewa kaman najasa ne, me ake cewa shine wannan nataf.
Mhm. Na'am.
Ku ahalin najasa ne saboda kun yi mi, saboda kun sha jini nawa na iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Mhm.
Take ce musu kuma wa malakil madha ima. Wannan maganan ƙwarai ce. Malak wato alwud, so, wal lutuf shine malak.
Na'am. Na'am.
Amma shi so din da wud din na menene?
Na'am.
Kaman baiwa. Ima jam'i ne na bayi mata.
Na'am.
Bayi mata Idan suna son sarki, idan suna son masalih ɗinsu daga su amshe shi daga hannun sarki, sun yarda su kaskantar da kawukansu ga shi wannan sarkin ya yi musu duk abin da zai masu, in dai har su samu mi ahsantum, in dai har su samu wannan maslahan da suke da buƙata akai.
Mhm. Na'am. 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 Wannan abin da suke buri. Na'am. Ana iya a ce zumuɗi.
Ah to masha Allah, to malam da yake ku kun kawo maganan kenan, za a ci mishi me ake cewa zumuɗi kenan.
Na'am. Zumuɗi, na'am, wanda yake ya kai makura wajen abin nan.
An gane ko? Wato su malak ne, ma ma'anar malak suna son shi, amma son da suke yi wa Ubaidullah yana tana so ta ce ‘yan Kufa suna son Ubaidullah saboda masalihin su da suke da buƙata zuwa gare shi.
Na'am. Son da suke. Na'am. Shi yasa suka ɗauki dukkanin ƙasƙanci da kauce ma gaskiya.
Shi ahsantum, da zilla da abin da ya shafi wato me ake cewa ihtiqar, da abin da ake ce mishi me ake cewa adamu takdir, shi bai girmama su, bai ɗauke su da komai ba, amma sun ji sun gani akan su yi me su kansa samu masalih.
Na'am. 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 Wannan dai burin nasu dai.
To haka sai da Zainab take kwatanta wato suwa ahalin Kufa da cewa matsayinsu yanzu kenan a wurin Ubaidullah Ibn Ziyad.
Kufa, na'am. Mhm.
Sun yarda su yi me, sun nuna mashi soyayya, sun yarda su saida mashi me san su na zahiri, amma su akwai abin da suke da me, akwai abin da suke da buƙata a gare shi.
Na'am. Na'am. Akwai abin da suke buri gare shi, na'am.
Menene suke da buƙata a gare shi? Wala Allah ya ba su misali din rayuwar duniya, ya ba su zinari ko azurfa ko abin da ya kama da haka misali. Kamar yadda kasance a wancan lokacin akan sayan mutane, kamar yadda al-imam, kamar yadda Muawiya misali ya sayi mataimaka na al-Imam Hassan al-Mujtaba, an gane ko, da kuɗaɗe.
Na'am. Na'am. Imam Hassan al-Mujtaba, na'am. Mhm.
Gashi na da mataimaka, amma Muawiya ya zo cinna musu yana tilla irin abun nan, irin wato zinari da azurfa, mutane suna gani su kai ashe wannan kuɗi ne, idan ka same su kaga kenan ka samu abin duniya.
Ya Allah.
Kamar dai a yau nafsashe ba wani bambanci a rayuwar da muke shi ma a yau.
Ya Allah.
Zaka cewa ma'abucin addini idan bai da imani sosai, bai kafa ba sosai, to zaka iya samun
Farkon abin da za a yi biyo hanya a ɗauko maƙudan kuɗi a kamai.
ahsantum, ahsantum, zaka cewa ana sayan malamin addini.
Sosai mana.
Shine wannan yake faruwa, nafsa shi ba wani bambanci, illa iyaka kwanuka waɗancan ne suka gabata, yau kuma an su kwanuka ne.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Saboda kenan me nake son faɗi a nan wurin, wato sai da Zainab tana masalta su da waɗansu kalmomi waɗanda suke suna buƙatan mutum ya bi su ɗaya bayan ɗaya, domin balaga ce ta kawo, akwai kinaya, akwai isti'ara ga mutumin da ya karanci balaga misali, akwai aro da ta yi da wannan kalmomi ɗin don ta siffanta su, don ta wato ta sa su harraka, su tashi daga baccin da suke.
Na'am. Ɗaya, na'am. Akwai abubuwan da maganganun suka ƙunsa. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Duk da yake gari ne wanda yake mai saƙafa, amma mutane ne waɗanda suke suna da siffofi na munafici, saboda a zahiri sun nuna suna son al'imam Hussein ko kuma suna son Ahlul Bait alaihi salam, amma kuma suka ha'inci shi al'imam Hussein tare da mataimakansa, tare da waɗanda suke wato ‘ya'yansa da ahalinsa.
Na'am. Alaihimussalam, na'am.
Sai ya zamanto wato yanzu dole ta ɗauki wasu siffofi da ta dace, da suka dace da su ‘yan Kufa ɗin.
Na'am. Mhm.
Sai ta ɗauko waɗannan siffofi ɗin, sai ta ɗauko waɗannan ayoyi na Alƙur'ani take kawa don ta siffanta su da cewa ga yanda kuke.
Na'am. Masha Allah.
Bayan take cewa menene? Take cewa wa gamzul a'ada.
Na'am.
Gamzul a'ada, al-ghamz shine kayi ishara da me? Da gira.
Na'am.
Mutum yayi ishara da gira. Akwai wanda suka iya kallo, masha Allah, su suka san yadda suke yi.
Bayan Allah, na'am.
Mutane sun kowa da nashi iya gwaninta. Misali yanzu mutum yana so ya nuna wani abu, baya so ya nuna da hannu, amma yana so ya nuna da me?
Na'am. Na'am.
Da ido.
Da idanuwa, na'am.
An gane ko? Idan ma sai yayi wani mallake su haka, wanda ya san me yake nufi kawai shi zai gane.
Mhm. Mm. Na'am.
An gane? To wannan kyafice din, wannan abin ishara ta idanu shine gamzul a'ada.
Na'am. Ta idanuwa, na'am.
Wato shi a nan da cimsu gamzul a'ada, wato Ibn Ziyad haka kawai yake kallon waɗannan 'yan Kufa ɗin.
Mhm. Na'am.
Abin da suka kama a cikin wannan ibara ɗin, wato gamzul a'ada shine wato shi a matsayin ya ɗauki su a matsayin wata ishara ce kawai, amma su 'yan Kufa ba waɗansu mutane ba ne gare su masu mi gari ga shi Ibn Ziyad, ba wasu mutane ba ne masu kima da daraja da zai ɗauke su balantana mahai musu.
Mhm. Na'am. Ba wasu mutane ne masu ƙima gare. Na'am. Mhm.
A'a, su kaman me, kaman kantar ne, mamanan kantar kaman wasila ce, kaman gada ce.
Na'am. Na'am.
Akwai abin da yake so ya kai gare shi na hadafi, shi yasa yake amfani da su, amma ba wai don ya ɗauke su a matsayin mutane waɗanda suke masu daraja da mutunci da kamun kai da abin da ya kama da haka, ba haka ya ɗauke su ba.
Shi yasa yake amfani da su. Na'am. Na'am. Mhm.
Shi dai ya riƙe su a matsayin mi, a matsayin wasila, a matsayin wato jisir Da zai bi ta kansa domin ya kai ga abin da yake da buƙata akai shine na menene?
Na'am, waɗansu abubuwa, na'am.
Na ya samu hadafinsa.
To masha Allah.
To haka ya ɗauki 'yan Kufa.
Na'am, to masha Allah, da yake ana nuna mana lokacin hutun.
To ka ko rabi ba mu dama shi sa muka ce sai dai mu faɗa abin da zai iya faɗuwa, amma kuɗin tana da yawa.
In muka dawo daga hutu kuma sai a ɗora daga
Eh, tana da yawa insafan.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatunmu yake gudana tare da Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Ali a cikin hutuba na Sayyida Zainab salamullahi alaiha wanda take yi gaban Ibnu Ziyad. Da fatan za a dakace mu mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo kuma malam zai dora daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Inna lillahi, muna ta'aziyyar Husaini abinda ya faru da 'ya'yan Kausar Husaini, su aka yanka a ran Ashura Husaini. Ya Allah, ka tsinewa makasan Husaini. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Ambatan Karbala na sana tunawa Husaini, sai da Imam Hussein an ka tarewa Husaini, filin da ba gida ko na fakewa Husaini, ga zafin sahara ga rana mai tsanani. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini. Nan ne Imam Hussein yayi bayani Husaini, ya ce a nan gurin za a kashe ni Husaini, kuma za a yi mun kisa mai muni Husaini. Dama annabi yayi zancen nan kafin ni. Ashura Karbala mutuno Imam Husaini, mutuno.